Sai Allah ya ce: "Awalam yaro ila tayri fawqahum safat wa yaqbilna ma yumsikuhunna." Ba ka ganin jirgi a sama suna tafiya sun buɗe fuffukansu, wata rana su damƙe ma yaqbil, wa ya riƙe su in ba Allah ba? To ka dubi jirgin sama, tsuntsu ne kawai. Sai aka je aka yi research, aka yi irin wannan tsuntsun da Allah. Kaga allamal insani ma lam ya'lam ɗin nan, sanin Allah daban, sanin wasu abubuwa daban. Ta allamal insani ma lam ya'lam ɗin nan, to ta nan ne aka yi ilimin research a gano abu kaza, a bawa abu kaza. Allamal insani ma lam ya'lam, iyaka ka sani, ka je ka yi bincike. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, wa ila as-samai kayfa rufi'at, wa ila al-jibali kayfa nusibat, wa ila al-ardi kayfa, fa zakkirna ma anta muzakkir. To a nan afala yanzuruna na aka samu research. Yanzuruna ila al-ibli, sai su duba nazari, kaga raƙumi za ka ɗaura ma mutum ɗaya guda 10 sai ya ja, sai ta tafiya da shi mutum ɗaya. Sai Turawa suka yi research, sai suka fitar da jirgin ƙasa, za ga sun sa mishi raƙumi a jiki. Sai Allah ya ce: "Awalam yaro ila tayri fawqahum safat wa yaqbilna ma yumsikuhunna." Ba ka ganin jirgi a sama suna tafiya sun buɗe fuffukansu, wata rana su damƙe ma yaqbil, wa ya riƙe su in ba Allah ba? To ka dubi jirgin sama, tsuntsu ne kawai. Sai aka je aka yi research, aka yi irin wannan tsuntsun da Allah. Idan ka dubi raƙumi, wani irin halitta ne na Allah mai tafiya a sahara, baya nutsewa a yashi, baya nutsewa a taɓo. In ka dubi motar da take yin hanya ɗin nan, irin raƙumi aka yi mata, an mata ƙauha doguwa da wani a baya. Ku duba ku gani, za ga can doro wani mutum na zama, raƙumi ne. Idan zo ka dubi ƙwaron nan mai haƙa ƙasa haka, mai ƙaton kai, yana haƙa ƙasa, yana haƙa ƙasa haka, sai suka fitar da wannan ƙwaron mai haƙa ƙasan. Idan ka duba wani abubuwa mai ɗaga wani abu da ƙarfi haka, za ka ga an masa wani pipe masu tsawo haka, ko kamar jijiyoyi kenan. Pipe ɗin nan sai a ɗura musu baƙin mai, sai a danna su, sai su yi ƙarfi. To jijiyoyinka kenan. To shine allamal insana ma lam ya'lam. To a nan sai mutane su ce, kai, bature yayi nisa. To duk daga cikin ilimin Allah ne, allamal insana ma lam ya'lam. Kamar misali, matarka tana da ciki, sai mu duba sahabbai sun yi irin wannan. Sai na Bakar zai bar duniya, sai ya ce, idan na mutu, in za a raba gado na, ai kaza, ai kaza. To kuma mata ta wance in ta haifi yar, ai kaza. Aka ci a ta haihu ne ka sani? Ya ce uraha aljariya, an gwada mini yarinya ce za a haifa namiji. Kaga wancan minallah. Shi ko bature yanzu nan sai scanning, amma bai isa ya scanning ciki na kwana 3 ba. Bai isa ya scanning muna wata 1 ko wata 3 ba. Sai lokacin da Allah ya gama halittan shi, ya kai wata 3 da kwana 10 nan, an ya zauna kwana 40 jini mani, kwana 40 gudan jini, an wurin, to nan zai iya ganowa. Na'uran shi sai ya ɗauko ya ce, to wannan duka allamal insani ma lam ya'lam ne. To wannan duka su suna neman sanin kayan Allah ne, su ko arifai suna neman sanin Allah ne. So ba ruwansu tunanin Allah me zai faru gobe, ya sama zai ruwa kaza kaza. A'a, mene Allah ya ajiye a duniya, me Allah ya ajiye a ƙasa, me Allah ya ajiye a ruwa, nasu tunanin kenan. Su kuma arifai, menene ma sanin Allah tukunna? Kai dan adam ma akwai kama tukun, akwai ka tukunna, kana wani takama akwai ka, kai menene? Khuliqal insanu ma akfarahu, min ayyi shay'in khalaqahu, min nutfatin khalaqahu faqaddarahu, thumma sabila yassarahu, thumma amatahu faqbarahu, thumma idza sha'a anshara. Kalla lamma yaqdi ma amara. Kai mutum, kai waye? Ma akfaru min, kai daga ina ne? Min nutfatin khalaqahu faqaddarahu. Sannan ka duba ikon Allah, kai ƙato a cikin cikin uwarka, ka fita ɗan kafa. Shi ba roba ba, ba sifirin ba. Allah ya yalwata ka fito but ka fito ɗin nan ya ƙara kai ƙara lafiya wannan. To irin wannan su arifai suke tunani, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza, Allah kaza. To wannan.